Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mabiya wannan channel Aminu Matasa TV, barka ku da warhaka, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda kuke gani, yadda aka gudanar da bikin ƙaddamar da aiki na biyu na matatar man fetur, ko kuma mu ce na hudda man fetur daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Benin, wanda ƙasar Nijar za ta dinga hidda man fetur ɗinta daga cikin gida Nijar zuwa ƙasashen waje domin sayar da shi a kasuwannin duniya na man fetur. Wannan shagulgulan biki dai an soma su ne a ranar jiya, 1 ga watan Nuwamba, shekara ta 2023, ƙarƙashin jagorancin mai girma Premier Minister tare da rakiyar babbar tawaga daga mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, tare da rakiyar ta musamman ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa. Wannan biki dai an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana, tare da haɗin gwiwar ƙasashenmu maƙwabta Mali da Burkina Faso, waɗanda suka turo wakilansu su ma a cikin wannan taro. Lallai dai Monsieur le Premier Ministre ya zo cikin jirgi helicopter wanda ya ajiye shi a cikin wannan wuri na Kulele, ko kuma mu ce Agadem. Insha Allahu, Allah ya so ya yarda, mai girma Monsieur le Premier Ministre ya yi magana tare da ambasada na ƙasar China, wanda kun san ƙasar China ita ce take kula da wannan aiki tun lokacin da suka yi yarjejeniya tare da tsohon shugaban ƙasa murganyi Baba Tandja Mamadou. Baba Tandja Mamadou ya miƙa musu wannan aiki amana, kuma ƙasar China sun riƙe wannan amana ga ta hannu bibi. A lokacin mai girma Premier Minister Ali Muhammad Lamine Zeine yana ma ministan kuɗi ne a lokacin da aka fara ƙaddamar da wannan aiki da 2008, yana ministan kuɗi ne a wannan lokacin. Alhamdulillah, kuma yanzu gashi Allah Ubangiji ya maido shi yana matsayin Premier Minister na ƙasa na Majalisar Ceton Ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani. A wajen wannan taro, Monsieur le Premier Ministre ya ba da gaisuwa ta musamman ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi da babban ma'aikatar a fadar shugaban ƙasa da kuma shugaban sojoji, wato General Kwadarme General Salifou Mody. Wannan babbar tawaga ce da Majalisar Ceton Ƙasa ta aika a wajen wannan gagarumin biki da aka gudanar da shi a cikin jihar Diffa a Kulele, yankin Agadem. Alhamdulillahi, masha Allahu, Nijar dai za mu cewa sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. To Allah Ubangiji ya sa Nijar tana haƙo ganga 20,000 a kowace rana tunda aka ƙaddamar da wannan tono man fetur na cikin Nijar. Ganga 20,000 wadda Nijar take haƙowa, wadda take amfani da ita cikin gida, har ma a samu damar hidda ta a ƙasashen waje. To kuma yanzu Allah Ubangiji ya sa wannan aiki ya ƙara faɗaɗa daga ganga 20,000, a yanzu a kowace rana jamhuriyar Nijar za a dinga haƙo ganga 110 a kowace rana. To kun ga kenan an samu kaso mai tarin yawa a cikin wannan aiki, wanda kuma lalle insha Allahu, Allah ya so ya yarda, Nijar lallai za ta tabbatar da arzikinta nata ne, domin yanzu Nijar tana matsayin ƙasa cikakkiya mai 'yancin gashin kanta. Wannan abu za mu cewa ya yi ma 'yan Nijar daɗi, ya yi mu daɗi sosai da sosai, domin ƙasarmu tana tsaye da ƙahuwanta, tana tsaye da ƙahuwanta, babu tallafin wata ƙasa. Wasu sun ce Nijar ba za ta yin sati 2 ba tare da takunkuman da aka ɗora mata da abubuwa na rashin imani. Yau ga Nijar ta yi wata 3 ƙarƙashin wannan tafiya ta shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. To alhamdulillahi, masha Allahu, muna yi ma Allah godiya, domin shi duk abin da Allah ya riga ya yi, to wani mahaluki bai isa ya yi shi ba. Waɗanda suka dinga yi ma Nijar muguwar addu'a, to sai dai ta koma kansu. Gaba dai gaba dai ƙasa.
Ubangiji Allah ya tsare mu ku, Allah ya kare gwamnatin Ali Muhammad Lamine Zeine a kowane sashe. Mabiya wannan channel, muna yi muku fatan alkhairi da fatan inda kuke a duniya.
Daga dai bana Nijar duka mun wata wani sankanci, sai mun ci ubanta Faranshi na ce fa ku.